Ba. Amma idan katalul kaɗai ne na kuskure, ka zo reverse ɗin mota ne, baka san da shi a gurin ba, sai ka buge shi sai ya mutu. Za ka gada ga asalin dukiyarsa, amma ba za ka yi gado ga abin da aka haɗa na biyan diyya ba. Wannan in mun cikin risala insha Allah za mu samu bayani fayyacecce a gurin. Kawai abin da muke so a gane shine mutumin da ya kashe wanda ya kamata ya gada da gangan don son ya gaje shi, to ba zai gaje shi, bai da gado a wannan abin da ya bari. Wantifa'un nasab, korewan dangi, bil li'ani da li'an, inda mutum ya tuhumci matarsa ta yi shiki, sai shi shikin ba nashi ba ne saboda wasu dalilai da yake da su, ko kuma ya same ta tana zina, sai ya tafi zuwa ga kotu. To idan aka ba shi rantsuwa ya rantse ta rantse, to shi kenan aure tsakanin su babu, babu kuma alaƙar wannan ɗan da shi, amma akwai alaƙar ɗan da uwarsa, zai gaji uwarsa, duk ƴan uwansa kuma da ummansa ne. Shi kuma wancan yanzu babu wani gado. Da dalili zai yi gaba, wata rana sai ɗan ya yi dukiya, sai ya zo ya karyata kansa, ya ce a'a ni fa wancan lokacin wallahi ɗana ne kawai saboda ba za a ji da maganan ba, sai a masa haddin kazafi, amma ko ba zai gado ba. Mun fahimta hikimar rantsuwan dama shi ta kore masa haddi. Idan wanda bai taba aure ba ne ta kore masa haddin kazafi na bulala mai 80. A ko da ma taba aure dama kazafinsa bulala 80 ne tunda bai da shaida. Ita kuma hikimar rantsuwanta shine wannan zai kuɓutar da ita daga mata haddi imma na bulala 100 na misali daga auro ta ne sai ya fahimci wannan matsala ɗin, ko kuma rajamu. Yanzu albarkacin rantsuwan za ta kuɓuta daga wannan. To amma ɗa da suka za a haifa kuma yanzu ɗan na uwar ne, shi wancan babu gado tsakanin da ɗan ba zai gada ba, ɗan ko ba zai gaje shi ba. Wa yanka iru tawarus, gado yana yankewa bainal mula'ini tsakanin wanda suka yi li'ani, walwalad ɗan fakat kawai na uwa ne. Wannan uwa ita ake barwa wannan yaron, shi zai gaje ta ko ita za ta gaje shi, a bisa kuma ka'ida na gado da ke tsakanin su. Wastifhamul mutaqaddim, sai kuma rashin fahimtar wa ya riga mutuwa, wa ya riga mutuwa. Wal mutaakhir, wa ya mutu daga baya, fil maut cikin mutuwa. Kama in mata aqarib, kamar yadda idan makusanta suka mutu ta hadamin ƙarƙashin gini da ya rushe kansu, masalan ga misali kamar miji da mata suna ɗaki sai gini ya faɗi a kansu, da za ka samu gawawwaki, ba a gane mijin ne ya riga mutuwa ko matar ce ta riga mutuwa. To yanzu su a tsakanin su babu gado, sai dai dangin kowace, shi ɗin mijin dangin miji su gaji miji, dangin mata su gaji mata. Amma misali da a ce mijin ne ya mutu, bayan minti 2 ko 3 sai matar kuma ta mutu, yanzu matar tana da rabo a gadon mijinta, sannan magadanta kuma su gaje ta. Hakan nan kuma idan da ita ce ta riga mutuwa, da ‘yan mintuna sai mijin ya mutu, to yanzu yana da gado cikin dukiyarta. Yanzu a matsayin da ake shine wa ya riga mutuwa ba a sani ba. Kamar misali accident ne na uba da ɗa a mota, suna tafiya suka yi hatsari suka mutu, ba san waye riga mutuwa ba. Akwai irin wannan matsalar, ina ga kuwa last year akwai wani bawan Allah da matansa da yaransa, kusan su uku ne ko nawa, suna tafiya kawai suka haɗari gaba ɗaya suka mutu, babu wanda aka san waye ne ya mutu. To kaga wannan sai dawo kawai ƴan uwa ne, kowanne ne ƴan uwansa, shi miji ƴan uwansa su gaje shi, ita mata kuma ƴan uwanta su gaje ta. To idan aka lissafa za a ga akwai matsaloli abubuwa guda bakwai kenan a nan malam ya kawo mana. Su ne wanda muka lissafa su a lokacin da muke karatunmu na baya. Shine farko, sabawan addinai. Yadda ke cewa babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kamar yadda babu gado tsakanin Bayahude da Nasarani a tsakanin su na gado na dukiya. Hakan nan kuma bauta yana daga cikin abubuwan da suka hana gado, ma'ana bawa baya gado, ba a gadonsa, duk abin da ya bari na mai gidansa ne. Hakan nan kuma mutumin da ya kashe magajinsa da gangan, ya kashe mutum don ya gaje shi, shi ma ba zai gaje shi ba. Hakan nan kuma li'ani, inda mutane uba mutum ya kore ɗa ya ce ba ɗansa ba ne.
Aka je aka yi rantsuwa a kotu, shi ma wannan babu gado tsakaninsu, gado ya yanke tsakaninsu. Hakan nan kuma kokonto akan wane ne ya riga mutuwa a tsakanin mamata guda biyu wanda suke makusanta, su ma babu gado a tsakaninsu, sai dai ɗan uwan kowanne ne ya gaje shi. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma muka kure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana, kuma muna gode wa Allah bisa ikonsa. Yau na
Tambaya kan wanda ya kashe wanda zai gada da
Na.
Misali, wanda ya tura wa wanda zai gada, irin tura da ake yi a sai suka ɗauke shi suka tafi da shi. Yana wurin su sai ya mutu.
Ya kashe shi. Ai shi ne sila, shi ne ba gurin ai. Duk abin ɗaya ne. To, na.
Kamar malam mai Izziya bai kawo waladin zina ba.
Ba kawo shi ba ko? Wato ina ga za mu same shi a risala kenan. Insha Allah, a cikin dai littattafan za mu samu, in dai a karatu muka yi babu, to za mu same shi insha Allah. Na'am.
Kamar malam da aka ce yadda ba a sami hanyar aure ba ya gado.
Eh, magana da wannan yake nan. Eh, shi ne nace za mu same shi a gaba insha Allah. Dama abin da nake son faɗi shine za mu ce za mu fara ne da Izziya. Shine kamar elementary ko? Kuma Allah cikin ikonsa ya ba mu iko mun yi. Wanda kuma bisa ikonsa da abubuwan da muke so mu tambaya ɗin a karatu da muka yi na baya, an samu an amsa shi. To yana ganin Allah ya ba mu iko sati mai zuwa muna raye, to za mu fara risala. Shi ma kuma fasali na gado. Haka dai za mu ci gaba, in muka gama mu ɗaura har kuma mu je ga Irshadus Salik da sauransu in dai muna raye insha Allah. Kuma yawanci matsaloli ɗin za mu iya samun sa cikin littattafai. Kowanne mun same shi da hukunci zai zo mana, yana mana sauƙi. To abin da dai kullum mutum za ka kare, kai naka karatu ne da karantarwa. Amma matsalar rabo kuma wannan na alkalai ne. Wannan ba mu san shi. Domin idan aka zo kai ba alkali ba sai kai rabo, sai rikici ya fi shigo ciki, to sai a rasa ta ina za a warware shi. In za a yi appeal, za a yi waye waye, babu ta inda za a je. Amma idan alkali ya neme ka, ka masa bayani, ko kuma shi masa a ga mini da wannan, wannan kuma zaman ka na ɗalibin ilimi za ka yi. Wannan yana da kyau mu kula da wannan. Kar mutum ya ɗauka kawai duk matsalar da aka kawo masa shi zai raba. Don mutum za ka je ka kwana ko suna.